Gwani a babin likitanci, kaga yadda yake ba da prescription da magunguna, ya gano cuta kaza ya ce ga maganinta, amma wata rana sai ka ga yana gargarar mutuwa kuma ya bar duniya. Kai likita, ina iliminka, ina sanin ɗibbinka? Inna tabiba bi tibbihi wa dawa'i la yastati'u ifaqa makruhin ata. Haka mai hikima yake ce, inna tabiba bi tibbihi wa dawa'i, likita da likitancinsa da gwanancewarsa, la yastati'u ifaqa makruhin ata, bai isa ya kare makruhin, wani abin kyama da ya zo masa. Me abin kyama? Mutuwa. Bai isa ba, bai isa ba. Ya ci gaba da cewa malin tabibi ya mutu bil da'i alladhi qad kana yubri'u jurhahu fi ma madha. Me ya sami likita? Jiya da shekaran jiya shine yake warkar da wasu ta magungunan da yake bayarwa, ma'ana warkarwa, ma'ana yake ba da magunguna domin a warke. To me yasa kuma jiya ya ba da ciwon shuga, yau kuma ka ji an ce likita wane ya rasu? Me ya sanadiyar ajalinsa? A ce shuga.
Jiya da shekaran jiya ya yi ma wani allurar malaria da typhoid, kaji kuma ya rasu, a ce me ya same shi? Ai masassarar malaria da typhoid. A'a, jiya da shekaran jiya ya ba da ƙwayoyin da za a riƙa sha saboda blood pressure da BP da me, sai kuma ka ji an ce ya samu matsala, ya zube, an kwashe shi zuwa asibiti. Me matsalar? Ai jinin shi ne ya hau. Ha, kai likita, ina magungunan da kake ta ba mutane? Shine sai mai hikima ya kulle zance, sai ya ce matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Al mudawi, da likitan, wal mudawa, da wanda ake masa maganin, wallazi jalaba dawa'a, da wanda yake importing din maganin ya shigo da shi, da distributor mai rabawa, da pharmacist ɗin, da mai siyarwan, da mai kaza, dukkansu sun mutu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tabbas zai zo, tabbas zai zo. A rayuwa jama'a, an yi bayin Allah waɗanda suka aikata ayyukan alkhairi, sai suka yi farar mutuwa. Sun bar duniya amma cikin murmushi, sun bar duniya cikin natsuwa, sun bar duniya cikin salama da aminci, saboda ayyukan da suka aikata na alkhairi. Ana ji, kunnuwa na ji, suna shaidawa, suna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suna numfashin ƙarshe na barin duniya. Suna la ilaha illallah, suna tasbihi, suna ɗaga hannayensu. Wani haka yatsarsa ta sandare bayan ya ajali ya zo masa saboda tasbihi. Wani ya gama sauke Ƙur'ani, wani kaza, wani kaza. Akwai ɗaya daga cikin magabata, Abdullahi bin Idris, ya zo ciwon ajali ya kama shi, sai ‘yarsa tana hawaye, tana wa huzna, wa huzna, bakin ciki zai rufe mu, mahaifina zai bar duniya. Irin abubuwan dai da ɗan adam zai yi na damuwa, ya ga masoyinsa mahaifi zai bar duniya. Sai ya kalle ta ya ce, ina, bai kamata ki bakin ciki ba, bai kamata ki shiga damuwa ba, ki ma mahaifinki farin ciki. A nan ɗakin da ajalina zai zo, zan iya tuno sauka 4,000 ta ƙur'ani. Ya ce, Allah karimi ne, Allah mai tausayi ne, ba na jin sauka ta 4,000 ta ƙur'ani za ta tafi. Yana cikin wannan maganar sai shahada, sai barin duniya. Bilal ibn Abi Rabah, ko Bilal masoyin manzon rahama sassan, ko masoyinmu Bilal, da ajalinsa ya zo, yana ji ‘ya'yansa da makusantansa suna ta shiga, suna cikin damuwa.
Sai ya ɗaga mayafi, sai yake cewa, "Ku daina baƙin ciki, ni cikin farin ciki nike, gobe zan haɗu da masoyana Muhammadan wa ashabahu, zan haɗu da masoyana Muhammad sallallahu da abokanansa." Ko ka bi kisoshin magabata, ka ji yanayin yadda wasu daga ci ajali ya zo musu. Wani ajali ya zo masa, ana ji yana, "Ku zauna, ahlan wa sahlan, ku barka da zuwa, barka da zuwa." Ana waigawa ba a ganin kowa, yana murmushi, mala'ikun rahama. Wani kuma ajali ya zo masa, ana bashi kalmar shahada yana a a. Wani ana bashi kalmar shahada yana waƙa. Wani ana bashi kalmar shahada yana zage-zage. Wani ana bashi kalmar shahada yana uku a tara da kaza, ina da bashi a wajen wane, wane bai biya ni ba. Shi yasa jama'a, nasiha daga zuci, kar ka yadda ka saba da yin wani firici na yau da kullum in ba firicin da Allah yake so yadda da shi ba. So da yawa abin da mutum ya saba aikatawa a rayuwarsa yana yin shi a ƙarshen rayuwarsa. Duk mutumin da ya saba tasbihi ko da yaushe, zai yi wahala a ƙarshen rayuwarsa ba ga yana tasbihi ba. Duk mutumin da Ƙur'ani ya zama jini da tsoka a rayuwarsa, za ka ga yana karanta Ƙur'ani, ajali zai zo masa. Duk mutumin da ya saba ashar, ya saba batsa, ya saba baɗala, to shi ma a ƙarshen rayuwarsa zai wahala baka ga yayi wannan ba. Ko kuma abin da ake nufi da a ƙarshen rayuwar, ya kasance daga yi sai ya shiga wata mummunar jarabawa ta ciwo, ya shekara ɗaya yana ciwo haka har ba zai tuba har ajali ya zo masa. Saboda haka ka riƙa ƙoƙari kana furici mai kyau, furicin da Allah da manzansa suke so. Ƙila babu mamaki wannan shine furicinka na ƙarshe a rayuwa. Akwai waɗanda suka rasu, jama'a, suna waƙar Indiya, saboda abin da suka saba yi kenan, abin da zuciyarsu take samun ɗeba kewa kenan da shi. Ina fata mun gane. So mutuwa tabbas ce, babu kokonto, mutum ya yi kansa tanadi. Mu tuno da hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, hadithin Bara bin Azib, hadisi mai motsa zuciya, mai firgita tunani, amma kuma ta wani ɓangare mai sanyaya zuciyar mai imani. Bara bin Azib radiyallahu anhu yake cewa wata rana sun raka wani bawan Allah da rajulun min al-ansar, ɗaya daga cikin mutanen Madina, ajali ya zo masa, aka yi masa sallah, aka kai shi makabarta. Da aka kai shi makabarta, ana ƙoƙarin haƙa rami, kafin a gama sai manzon rama sallama ya zauna. Da ya zauna, sai sahabbai bayan Allah su ma duk suka zauna a gefen shi, suka kewaye shi. Sai manzon rama sallama ya ɗauki wani ɗan ice haka, sai yana kartan ƙasa, body language wanda yake nuna zuciyar ta cika da wani tunani. Yana ta kartan ƙasa, yana ta kartan ƙasa. Sai ya dukar da kai, sai ya ɗaga kai, sai ya ce, "Ista'izu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari." Sai ya ƙara dukar da kai, sai ya ɗaga kai, ya ce, "Ista'izu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari." Mai riwaya ya ce ko so biyu ko so uku manzara masu sana ya faɗi wannan. Sai Annabi sallallahu ya fara ba da labarin ajali idan ya zo ma mutum. Ya ce idan mutum, hadisin na da tsawo amma a taƙaice, ya ce idan ajali ya zo ma mutumin arziki, mutumin kirki, bawan Allah mumini, mala'iku idan suka tashi zuwa za su zo, su zo inda yake, yarahum madda basarihi, zai ga mala'iku har ƙarshen ganinsa, mala'ikun rahama. Ana haka sai malakul maut, mala'ika mai ɗaukar rai, shi kuma ya zo, tare da shi akwai wani hankacin ko wani tawul na daraja na girma da turare mai ƙanshi wanda ake sama mamaci. Zai zo da shi, mala'ika sai ya kalli wannan bawa na Allah, sai ya ce, "Ayyatuhan nafsu tayyiba, Ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan. Ya ke rai mai tsarki, ya ke mai rai mai imani, ki fito daga jikin wannan bawa na Allah, ki je zuwa ga Ubangijinki mai rahama, mai gafara, mai yarda da ke. Annabi sallallahu ya ce sai ran wannan bawan Allah ya fita kamar yadda ruwa yake ɗigowa misali daga kofi, sululub, cikin sauƙi. Allah ka sanya mu bar duniya haka. Daga nan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce yana fitowa da ran, mala'ikun nan ko ƙyaf ba za su bar ran tare da mala'ikan ya yi tsawo ba, yana fitowa za su ɗauki wannan ran su sanya shi a wannan tawul ɗin ko wannan ƙyallen mai daraja na aljanna, sai a tafi da ran sama. Ana tafiya da rai duk inda aka bi a sararin samaniya, sararin samaniya gabas da yamma, kudu da arewa, sai ta cika da kanshi. Manzon Rama sassalan ya ce fiyayyen turaren almiski da kuka sani bai kai wannan kanshi ba. Duk inda aka bi mala'iku za su riƙa cewa ran waye wannan, wani bawan Allah ne aka zo da ran shi, ran shi ke kanshi haka. Sai a ce fulan ibn fulan, sai a riƙa ambatan sunan shi da ya fi so a bayan ƙasa. Daga nan a je sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta ɗaya za su yi murna da zuwan wannan ran, sannan su raka wannan ran zuwa sama ta biyu, sai su dawo haka haka har a je sama ta bakwai. Daga nan Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ku rubuta littafin bawa na fil illiyin wa ma adraka ma illiyuna kitabun marqum. Wata daraja ce fiye da daraja, fiye da daraja, fiye da daraja. Wasu malaman tafsiri suka ce wani littafi ne green mai daraja kore na musamman na daraja da martaba Allah ya tanadar da shi a ƙarƙashin al'arshi, wanda ake rubuta ayyukan manya-manyan bayi mutanen kirki a cikinsa. Daga nan kamar ƙiftawa da bismillah sai a umarci ran a dawo da ran. Cikin hanzari za a dawo da ran zuwa jikin mamacin. Lokacin me ya faru? An sa shi a kabari. A daidai wannan lokacin a riwayar Jarir bin Abdulhamid Dabbi yake cewa sai manzara masu sana ya ce sai mutane su fara shirin barin makabarta. Daidai wannan lokacin shine ya ci mamacin kuma yana jin karan takalminsu, za su bar shi shi kadai. Duk wanda ka tafiyar da rayuwarka saboda ka daɗaɗa masa ba zai zauna da kai ba a lokacin. Ba wai ya zauna a ciki ba kuna tare ba, a'a, a waje ya jira na awa 5, 10 yana waje ma ba zai yi ba. To a lokacin ne za a yi tambayar kabari jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana da tsawo, ya ce sai wasu mala'iku guda biyu, sai mala'iku su zo su tambaye shi, man rabbuka, waye ubangijinka? Sai ya ce rabbi Allah. Ya ba da ansar tambaya, cikakkiyar amsa ta gaskiya. A tambaye shi waye, meye addininka? Ya faɗa addini na musulunci. A tambaye shi me zaka ce akan wannan bawa na Allah da Allah ya aiko, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan? Sai ya ce manzo ne ya zo mana da gaskiya, mun yi imani da shi. A wata riwaya sai a ce me iliminka, ma'ana me, ma'ana aikin da ka tasiranci da shi ta sanadiyar imaninka da sanin manzon tsira sallama. Sai ce na yi riko da littafinka ya Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi imani. Sai Allah ya ce sadaka abdi, bawana ya yi gaskiya, bawana ya yi gaskiya. Jama'a, daga wannan cewa bawana ya yi gaskiya, daga nan bawan Allah an riga an yi deleting ɗin duniya a rayuwarsa kwata-kwata, kuma bai santa ba. Ma'ana wahalarta, kuncinta, an buɗe new page. Me zai faru? Wannan ya zama matashiyar mu gobe in Allah ya kai mu, sai mu karasa wannan hadithin.
Muna roƙon Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Jama'a, kar mu bari rana ta fito ta faɗi baka roƙi Allah kyakkyawan ƙarshe ba. Wallahi al'azim, babu wani firgicin da yake jiran ka kamar kyakkyawan ƙarshe ko akasin haka. Kuma shine alhaddul fasil, ma'ana abin da katanga mai rabewa tsakanin farin ciki da baƙin ciki. Idan ka samu kyakkyawan ƙarshe, ka samu yardar Allah, babu kai babu kunci. Idan aka samu haka, Allah ya kare mu, ba mutum babu farin ciki kuma. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu. Nas'aluka Allahumma husnal khatima. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Nas'aluka Allahumma ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika min an-nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka yarda da ayyukanmu. Allah ka yarda da ayyukanmu. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah kar ka zamiyar da zukatanmu da kafafunmu bayan shari'a. Ya Allah, duk abin da zai ƙara mana kusanci gare ka, ka ba mu ikon aikata shi. Ya Allah, ka tsaftace zukatanmu, ka tsaftace zukatanmu, ka tsaftace tunaninmu da ƙwaƙwalenmu. Ya Allah, ka ba mu ikon riko da gaskiya, mu rayu kan gaskiya, mu koma gare ka cikin gaskiya, mu haɗu da kai akan gaskiya ranar gaskiya. Ya Allah, ka kare mu daga firgicin kiyama. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka masu karɓar littafinsu da hannun dama. Allah, ka azurta mu da samun ceton manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Allah, da mu da iyayenmu da ƴaƴanmu da malamanmu da matanmu da ƴan uwanmu da abokanan arziki. Ya Allah, ka azurta mu da samun yardarka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.